A cikin al'ummarmu muna da wata ɗabi'a ko wata al'ada muguwar gaske wadda take yin tasiri mummuna a cikin rayuwarmu, amma har yanzu kamar ba mu hankalta hankalinmu ya kawo kan wannan daɗaɗɗiyar muguwar al'ada ba. Wannan al'ada kuma ita ce ta yawan zagi, yawan tsinuwa, yawan la'anta. Yara tun suna ƙanana ba su ma fara magana ba suke buɗar kunne da jin zagi. Yaro zai ɗau abu, ya ɗau abu zai sa a baki, uwa ta buge hannunsa, "Kai dan ubanka ba a ci, kai dan uwarka ka," bai san ma me ake nufi ba. Maimakon kawai a karɓe, in ya fara magana a nuna masa wannan abun ba shi da kyau. To haka ake tashi yara a ta tsine musu, a ta zagin su, kai dai kwai la'antacce, kai dai kwai shege, kai dai ba za ka yi albarka ba, kai dai. Haka fa da uwa, wani lokaci har da uba za a sa yaro a gaba, ba abin da yake haɗa su zance da 'ya'yan in ba zagi ba. Yaran haka za su koyi zagi, in sun fito waje kuma sun fara haɗuwa da abokansu da ƙawayensu, to su ma su ta zagin junansu. Kai dai kwai shege, kai dai kwai ɗan tsinanniya, wato ba ma shine tsinannen ba, uwarsa ce tsinanniya. Kai dai kwai ɗan maƙaryaciya, wacce mai ƙarya ma ba shi ba. To haka za su yi ta zagin junan, suna ta zagin iyayensu. Domin duk wanda ya zagi wani, kamar yadda Manzo sallallahu alaihi wasallam ce, bai rama ba to ubansa ya zaga ko uwarsa ya zaga. In kuma wancan ma ya rama, to duk shi kenan sun zage iyayen na, sun zazzagi iyayensu. To haka nan kuma har ta kai ma mu riƙa zagin kanmu mu da kanmu. In ban yi kaza ba shege nake. In na yi kuma zai yi. In na yi kaza uwata ba ɗan halas ta haife ni ba, kuma zai yi. To haka ake ta zagin juna. Kuma yara su shiga cikin islamiyya, makarantar boko, makarantar allo, malaman ma ba su ba su ba. Malamai kaji suna kunduma ashar wanda bai kamata a ji a bakin musulmi ba ma. Amma kuma a makaranta ake koya wa yara irin waɗannan zage-zage. To ya ilahi, uwa da uba sun tsine wa yaro, sun la'ance shi. Su ma yaran sun tsine wa junansu, sun la'anci junansu. A makaranta malamansu sun la'ance su, sun tsine wa junansu. Mutane ma su da kansu sun la'anci kansu, sun tsine wa kansu. To don Allah, yaya muke tsammanin za a samu albarkar rayuwa? Kuma gashi kullum kuka muke cewar matasanmu suna daga cikin waɗanda suka fi rashin tarbiyya. Matasanmu sun fi alamar rashin albarka a rayuwarsu. Mun fi 'yan ƙwaya a cikin al'ummun Najeriya nan matasa. Sannan sace-sace da kashe-kashe da ƙwace-ƙwacen waya sun yi mana katutu, talauci ya mana yawa. To da ba ma tunanin cewar waccan ɗabi'a, waccan al'ada ta tsine-tsine da zage-zage da la'ance-la'ance, ba anya ba su ne suke yin tasiri a kan rayuwar 'ya'yanmu muke da irin waɗannan matsalolin da muke da su a yau ba, da matsalolin da suka addabe mu rasa inda za mu shawo kansu. Ina ga ɗaya daga cikin abin da za mu yi mu tunkari wannan matsala shine, don Allah mu iyaye, mu ƙoƙari mu tarbiyyantar da kanmu, mu riƙa yi wa kanmu linzami, bakinmu linzami. Mu daina zagin 'ya'yanmu, mu daina la'antar su, mu daina tsine musu albarka. Gaba ɗaya sai al'umma ta zama ba ta da albarka. Mu gani nan da shekaru masu zuwa ga mai nisan kwana, shin ɗaukar wannan mataki ko zai taimaka mana? Allah ya taimake mu mu juya waɗannan zage-zage su koma ci wa 'ya'ya albarka. Yaro ya yi ba daidai, maimakon a tsine masa, Allah ya shirye ka. Yaro ya yi daidai, Allah ya maka albarka. Mu gani in Allah ya taimake mu nan da wani lokaci, sai mu ga cewar al'amuranmu sun canja. Allah Ubangiji kuma ya sa mu gane.